Gwamnatin China ta nuna rashin amincewa da zargin da Amurka ta yi na cewa ana kisan Kiristoci a Najeriya. Tana mai bayyana cikakken goyon bayanta ga gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ƙasar China dai ta ce tana adawa da kowace ƙasa da ke amfani da addini a matsayin hujja don yin barazana ko kuma tsoma baki ga harkokin wasu ƙasashen. A nan kuma, Sanata Natasha Akpoti mai wakiltar Kogi ta Tsakiya ta koka da jami'an shige da fice bayan sun hana ta tafiya ƙasashen waje tare da ƙwace fasfo ɗinta. A bidiyon da ta yada a Facebook, ta ce matakin da jami'an ya ɗauka ya saɓa wa doka kuma ya tauye mata 'yanci na walwala. Daga ƙetare kuma, tsohon mataimakin shugaban Amurka Dick Cheney ya mutu yana da shekaru 84. Marigayin ya yi mulki ne tare da George Bush kuma ya yi ƙaurin suna ne a lokacin yaƙin Iraki da kifar da gwamnatin Saddam Hussein. A wasanni kuma, ƙungiyar Barcelona na shirin sayen dan wasan gaba na Manchester United Marcus Rashford bayan ƙarshen zamansa na aro ya ƙare a club ɗin. Sai dai hakan zai tabbatar ne idan ɗan wasan na asalin Ingila, wato mai shekaru 28, ya amince da tayin albashin da Barcelona ta gabatar masa. A nan kuma, a yau ne ake dawowa gasar zakarun Turai, kuma wasan da zai fi ɗaukar hankali shine wanda Liverpool za ta karɓi bakoncin Real Madrid a Anfield. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta @FactNewsHausa da kuma Fact News Africa.